لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 8 da 9 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, inda kuma shine yammaci na 12 ga watan uku shekara ta 2003 miladiya. Zai idan ba manta nuna cikin babin birni wa silati mun tsaya a ƙarshen hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya kuma za mu tashi hadisin Abdullahi bin Amr bin As, kuma wannan shine darasi na 119. Haka ne ko? وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من كان من الكبائر شتم الرجل والديه. قيل وهل يسب الرجل والديه؟ قال نعم، يسب أبا الرجل فيسب الرجل أباه، ويسب أمه فيسب أمه. متفق عليه. وعن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yahillu li muslimin, ba shi halatta ga musulmi an yahjura akahu fawqa thalath layali, ya kaurace wa ɗan uwansa musulmi har sama da kwana uku. Yaltaqiyani, ga shi suna saduwa da juna, fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wannan ya kawar da kai, wancan ba ya kawar da kai. Wato da wannan ya ga wannan sai kawar da kai, wancan ba ya ga ɗan uwansa sai kawar da kai. Wannan bai halatta ba. Manzo Allah ce wa khairuhuma allazi yabda'u bil salam, mafi alherin mutum biyu bai shi da wanda ya fara wa dan uwansa sallama. Wato hakan bai halatta ba. Matuƙar abin da mutum ya yi maka wanda ya jawo ku kaurace maka abin ne da kai yi wa laifi, ba dokar Ubangiji ta'ala ya ce ba. Amma akwai lokacin da mutum zai keta dokar Allah a kaurace masa sama da kwana uku, kamar yadda ya faru ga Ka'ab ibn Malik da shi da mutanen nan guda biyu waɗanda ba su je yaƙin Tabuk ba. Aka kaurace musu har tsawon kwanaki 50 ba a yi musu magana, kuma da goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ci gaba da musu magana ba har sai bayan da tuban su ta sauka. Da Allah ya saukar da cewa ya karɓi tuban su wa ala salafati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah ila akhirih. Sannan aka ci gaba da musu magana. Sannan kuma ya halatta kauracewa sama da kwana uku ga mijin da yake so ya ladabtar da matarsa. Bayan wata kwana uku bai mata magana babu laifi. An gane ku? A cikin kauracewa da Allah ya ce wa miji ya mata ya halatta har ya kaurace sama da kwana uku. Da Allah ce wallahi takafuna nushuzahunna fayazuhunna wahjuruhunna fil madaji wa wadribuhun. Hujja a nan gurin manzo Allah ya kaurace wa matansa har tsawon wata guda. Kaga ya fi kwana uku kenan. Haka ya halatta idan ɗa ya kangare ma ubansa, uba ɗin ya ƙaurace masa har sama da kwana uku, gwargwadon yadda zai ga ya shiga halin ƙaƙa ne ya ladabtar da su. Wato wannan ya tuna mun wani mutum a Kano ya rasu shekaru da suka wuce. Allah ji kansa. Wato har ma zai fita ake masa ko ne. Wato shi ya za ƙarshe a ƙarshe gaba ɗaya ɗansa ya ne ya masa laifi. Kuma ɗin sai ya daina masa magana. To da ya je gida sai shigo sai ya zo ya sami uwar gidansa ya ce wane a riƙa ba shi abinci sau biyu a madadin sau uku. Yaron da ya jure aka ci gaba haka. Bayan waɗansu kwanaki sai zai ce hajiya a dawo da abincin nan sau ɗaya a yini. Sai ka dawo da abinci sau ɗaya a yini ake ba yaron. Ya gani har yanzu yaron ya zo a hajiya ce hajiya da za ta aka ba ta abinci da je wani ruwan ba. Da ya je wahala wahala ta wahala wannan sai ga ta a falo. Ya zo ka samu da shi. Da Dan Allah ba wala tuwa a waje eh da shi ko dan banza a ka san totar yau. Ala kulli halin, malamai suna yin magana kamar da yake cikin jami'ar ulumul hikam sun 40 hadisi cewa ya halatta idan mutum zai mutunta da ɗansa ya tsara kansa sama da kwana 3, baya cikin abin da wannan hadisi na makaranta ya hana. Sai mutum da ya tsara cewa matarsa sama da kwana 3 baya cikin abin da wannan hadisi ya hana. Ba ya hillu lil muslimi an yahjura akahu fawqa thalath layali. An gane ne? وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل معروف صدقة. An kai da hadisi daga Jabir bin Abdullah ya ce Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa. Dukkan wani dangin alkhairi da mutum zai aiwatar, magana ce ko aiki, sadaka ne. Lafazin ma'ruf, abin da musulmai suka sani ba sa inkari shi idan an yi, irin magana wadda Qur'ani ko hadisi ba su inkarin sa, irin aiki wanda Qur'ani ko hadisi baya inkarin sa. Kaga kyakkyawan aiki kenan, dan Alqur'ani baya yi shiru kan abin da yake mummuna, kamar da yake hadisin wanda Allah baya yi shiru kan abin da yake mummuna, magana ce ko aiki. Duk abin da mutane ke faɗa cikin maganganun su ko suke aikatawa a ayyukan su, Qur'ani da hadisi da suke komai a kai ba, to wannan abin ya zama ma'ruf kenan. To idan mutum ya yi shi, wato ya yi sadaka kenan. Kullu ma'rufin sadaqa. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari. Wato wannan ya bar ƙofa ne abu da cewa mu rinka ƙoƙarin yin aiwatar da kowane irin dangi na alkhairi, don muka san wanne ne za a karɓa ba. وعن ابي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. An karɓi hadisi daga Abu Dharr, Allah ya kare da gare shi, ya ce da Allah ya ce: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka raina aikin alkhairi ko mai kankantar sa. Ta iya wasu da wani aiki na alkhairi ƙarami ka rinka ganin wannan dan ma mutum da yi shi musamman da Allah ka kar ka raina ko mai kankantar sa. Wato maganar ita ce ba wai na aikata alkhairi ba, a'a, an karɓa ko ba karɓa ba. Galibin mutane himmarsu da kwazonsu na taƙaituwa ne kaɗai wajen in aikata alkhairi, amma ba sa sanya kulawa wajen shin an karɓi alkhairin ko ba karɓa ba. Domin dukkan aikin da bai karɓi siffa ta karɓuwa ba, zai zama karɓaɓɓe ba a wajen Ubangiji. Akwai siffa ta inganci game da aiki, shi ne idan mutum ya yi aiki da ya dace da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki ya inganta. Amma ba dukkan ingantaccen aiki ne ke da ta gabe masa ba, sai in yana da siffa ta karɓuwa, sai ne mutumin da ya aiki ya tsantsanta niyyarsa ga Allah shi kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah kuma ya ce ala lillahi ad-din al-khalis. Duk addinin da aka keɓance shi, duk aikin da mutum bai gama wani cikin niyyarsa ba lokacin da ya aiwatar da shi, to shi ne aiki karɓaɓɓe. Ka zai samu siffa ta inganci, ya samu siffa kuma ta karɓuwa. Za ka mutum kuma da aikin alkhairi. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله ياتي بأبو ذر الغفاري: إذا طبخت مرقة، إذا ذاك دفع رومه، فأكثر ماءها، فكفى ruwa da yawa، وتعاهد جيرانك، كما لقى مقصنك. أخرجهما مسلم. حديث الفرقي da biyu duk mutum ya rawaito shi. Wannan hadisi malamai suna kawo shi a babin kyautata wa makwabci. Kuma yawan kuntu da yake cewa Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya toshe wa mutum dukkan wata kafa da yin rowa, domin da yake idan za ka dafa romo, da ya ce ka yawaita naman suka ta yi da mai kuɗi. Sai manzon Allah ce fa aksir ma haka, sa ruwa da yawa. Fa ja'ala ziyadata fi wa huwa rakhis. Sai manzon Allah ya nuna abin da za su ƙara a ciki abin da yake mai araha ne, ruwa ne ba nan ba. Ma'ana in ba ka da kuɗin da za ka sa nama da yawa, to a yi da ruwa da yawa. Duk wanda aka sa yanka biyu da ruwa da yawa, ba sai zai sai biredi bai ta gaba. Idan muka fanka wani buƙata ne. An fahimta ko? To amma idan muka sai kana yin kaci ba ne kila sai ƙarfi ba lalle ba ne kuma sai ka masa wannan, sai dai duk da haka baya hana ka masa kyauta ta wani abu. Wa alaikum salam. To la ta karan nabi al-ma'ruf sai a karkare da aikin alkhairi ko ne kankantar sa, walau an talqa akhaka bi wajhin talq, ko da kuwa ka game da ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya, wajhin talq, sakakkiyar fuska mai murmushi, ba ka murtuka fuska ko ka ɗaure fuska ba.
Wato ita kanta wannan sadaka ce, ka game da ɗan uwanka musulmi da fuska a sake sadaka ce, kuma aiki ne wala za ka samu lada. Manzo Allah ce tabbata ka je ya kai ka laka sadaka. Murmushi da zaka wa ɗan uwanka musulmi sadaka ce. An gane ko? Idza tabakta maraqatan fa akthir ma'aha, ka yawaita ruwan wa ta'ahad jiranaka, kuma ka miƙa wa makwabtanka. Ma'ana idan ka dafa wani abu dai ka miƙa wa makwabtanka su za su samu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من نفس عن مؤمن كربة، من نفس ويقول من هذا وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أخرجه مسلم. مقالة من نفس عن مسلم كربة، wanda duk ya kautarwa musulmi kurbatan wani abu na bakin ciki ne kurbin duniya, daga dangin bakin cikin duniya kai ku ƙoƙarin kawar masa kai da shi. Bakin cikin baya da kai sai ka bashi, bakin cikin baya da tufafi sai ka bashi, bakin cikin an rubuta masa magani a asibiti baya da kuɗin sai ka sai masa, bakin cikin ana bin sa kuɗin haya sai ka taimaka masa ka biya masa kuɗin haya gidan da yake zaune. Duk wannan kurba ne yan kurbin duniya. Duk wanda ka kautarwa wani bakin ciki cikin dangin bakin cikin duniya, nafasa Allah anhu kullatan min kurbi yawm al-qiyamah, to kuma Allah zai kawar masa wani bakin ciki daga cikin bakin cikin lahira. Wa man yasara ala mu'sirin yasara Allah alaihi fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa wanda yake cikin kunci, al-mu'sir wanda yake cikin kunci ke musamman talauci, sai ka sauƙaƙa masa, ka rage masa zafin talauci. Ba ka iya wadatar da mutum kamar da shi ne kuɗi, amma ka iya kawar masa wata matsala da take damunsa, ka sa masa shi ma ya ji farin ciki. Yassara Allah alaihi fi dunya wal akhirah, kuma Allah zai sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, duk wanda ya suturce musulmi kuma Allah zai suturce shi a duniya da lahira. Suturce musulmi ka fara masa tufafin da zai sa, kama Ubangiji ta Allah zai sanya masa tufafi a ranar da kowa zai tashi kiyama, ita ce ranar tashin kiyama. Ko suturce musulmi ɗoye laifinsa da yayi wanda kai ka sani amma ka faɗakar da shi ko ba tare da ka masa tallafa a gaban mutane cewa wani mai laifi kamar wani. Kai ma sai Ubangiji ta'ala ya ɗoye naka laifin ya gafarta maka duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawa na cikin taimakon ɗan uwansa ne. Wato na ga wannan hadisi ya buɗe ƙofofi na alkhairi da ya kamata musulmi su rinka yi. Kuma da wannan ya ke gina wato al'umma ta gari mai taimakon juna a tsakankanin su. Da wannan ake samun ta'aliful qulub, haɗuwar zukata da sabo da juna. Domin duk wanda ya maka kyauta sai ka ga kana jin yana da wata kima a wurinka, wanda maka rowa kuma kana haƙe da shi a cikin zuciya. Duk wanda ya taimaka maka lokacin da kake cikin kunci sai ka ji lallai ba ka manta da abin da ya maka. Wanda ke wajenka a rana ya tsara tura ka rana ko ya dabba wuta, sai ka ji ba ka fahimta ba cewa lallai maka abin tsiya. Ba inda za a kai wata rana hadisi ko wani hadisi ne taimaka maka illa ka yanki da zuciyarka. A sai taimaka wa juna da yau juna kyauta abu ne da ke sa a samu haɗuwar kai tsakanin ɗan uwa musulmi. Wa'azi kaɗai ba ya haɗa kan mutane, sai yan ana yin aiki da abin da wa'azi ke faɗa. Ziyartar juna, kyautata wa juna, ihsani wa juna. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito. Abdullahi da Abbas yake cewa ba wanda a duniya ba da abin da zan yi masa in gana sakan ya mutu irin mutumin da wata musiba ta sauka a kan ya kwan dare guda bai yi barci ba, yana ta tunanin wa zai faɗa ya taimaka masa. Da ya tashi da safe kawai sai ya zo wuri na in taimaka masa. Yake to wannan ya min alkhairin da a duniya ba da abin da zai raba masa. Zai da mutum ya masa ya ta maka matsala jidali, ya ta maka musiba. Ne kaɗai kuma duk nan. Abdullahi da Abbas mutum ya kwana na barci, ya tuno wannan ya je, ya tuno wannan ya je, har sai da ya kai da ya zo yana faɗa mai yake to ya mai abin da ban da abin da ya saka masa.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. أخرجه مسلم. عبد الله بن مسعود يقول الله ya ce dukkan wanda ya nuni kan wani alkhairi to yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan alkhairi. Inda za ka ce da mutane ko tashi ku sallah, suka tashi suka sallah dan saboda fadakarwar da kai musu, to kana da adadin ladan yawan wannan mutanen da suka sallah. Haka inda za ka ce musu ku tashi ku yi azumi, haka inda za ka ce ku yi aikin hajji, haka inda za ka ce ku yi jihadi, duk abin da za ka faɗa na alkhairi a sanadiyyar faɗin da kai mutane suka yi, to kana da adadin ladan wanda suka aiki da wannan alkhairin naka. Ba lalle ne sai an canza wa'azi ne ko malami ne, ka iya fadakarwa da baki. Musulmi yana iya tuna abu ya tuna ya manta, sai ka tuna sun da shi tunatarwa da za ka yi ai wannan ya dace kai kaza. Ba je muna 8 ga wata ba, za a tashi 9 ga wata, sai ka tunatar juma'a ga wata 9 ga wata ya kamata a ce gaba an tashi da azumi. Kaga ba wa'azi kai ba, ba mun da rubutu ba. Ko kuma an riga an yi yau kana fita nan da inda kuke zuwa hira, ya wani fa an samu ayi azumi ne irin wannan azumi ne lada, ai ya kamata gobe kai in dai kai yau ya kamata gobe kada ku isa haka. Adadin duk wanda suka yi shawarar ka, faɗakarwar ka suka yi, kana da ladan su. Shi yasa ba wanda ya fi lada a cikin duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba wanda ya samu al'umma da suka bi kan abin da ya yi irin adadin al'umma ta kuma da kowa wanda suka yi imani a cikin ladan su da ya fi na kowa ke. Shi yasa kuma wannan ke irin falalan malamai, idan sun tsaya sun yi aiki da wani wasu su tsoron Allah, sun kuma yi komai saboda Allah, saboda su ne ba sunna ne ta alkhairi ke. Kowa dai akwai hanyar da zai je faɗakar da mutane alkhairi, sawa'un malami ne shi ko malami ne. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من استعاذكم بالله فأعيذوه، ومن سألكم بالله فأعطوه، ومن أتى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له. أخرجه البيهقي. ولا حديث عن كربه عبد الله بن عمر الله قال الدعوة ya ce manzon Allah ya ce: man ista'adakum billahi fa'izuhu, dukkan wanda ya nemi tsare ku da Allah to ku tsare shi da ku ba shi kariya. Wannan kusa idan mutum ta ba cikin hadisin da mai karanta bawa Ibn al-Jawzi, matar da manzon Allah ya aure ta, ya killace da ita daga shi sai ita auren da ba kowa, ya ɗauki hannu ya ɗora akan ta, ta a'udhu billahi mink, ina roƙon Allah ya tsare mu kai. Sai manzo Allah ya ɗauke hannu sai kuma ta ta'assu bi mu'az, sai da zai da Allah yake neman tsare da shi, ina haƙi bi ahli ki gidan. Mun karanta wannan a bayan musulun ba. Wato duk wanda ya nemi tsare da Allah sai ku yi ku tsare ku ba shi tsaro ba. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu. Amma kaddara mutum zai wani haddi daga cikin mutum wani haddi da musulunci, an yanke masa hukunci ko na jifa ko na kisa ko na horo, za ku ga wasu sai ta a'udhu billahi ko sai gane shi. Kaga haka dai wanda haddi zai haka ko ya sai isti'aza. Idan mutum ya ce ta haƙƙi wani ko ta wani haddi, wannan kan duk isti'aza da ko da zai isti'aza sa ne sai a yi masa haddi a kansa, ba za a ƙyale shi ba. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu, wanda ya roƙe ku dan Allah sai ku baki. To yan dan Allah ba ni kaza ka sai ka baki. Sai fa in za ka cutu idan ka bayar, wai abin ka kenan za ka amfani da shi, abin ka kenan za ka da wani ɗoriya a kan sai ba ni dan Allah kai to amma ba duka ba, ka ba shi wani abu sai za ka riƙe sauran. Amma dan kai wani amfani da wannan zai ta goma musulmi kuma nan ba ni dan Allah, ba ni dan Allah. Akwai wani malamin a Madina, inda har na tawo ba da mota, kuma da ya mota almajirai suke karɓa. Da wani ya ce a kan sallah mota ta gaskiya tana da kyau, sai ke tara ko sai ba. A iya kusan sai ya biya hannu ba da mota, wannan mutum motoci mutane suna karɓa ba wani haka yi. To sai dai duk inda zai je yana da darasi, shi kuma akwai ɗaliban da za su je su kai irin muridai ana kusa da malam sosai za a yana Madina amana da darasi a Jidda duk sati ko sau biyu ne ko sau uku. Akwai lokacin da ɗalibai suke saye zuwa zai je darasi, shi dai zai ga tiket ɗin jirgi ne sallah ne yin ba. To kaga na cikin sama wanda shi ma in yana yi to kuma akwai na gefe mutane suna kallon wani ɓangare da sauran. Wa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya aikata muku wani alkhairi to ku saka masa.
Idan mutum ya maka wani abu na alkhairi, sai ake kai masa rama, kada ya kasance kai ba ka yi sai kai a maka alkhairi, ba da ba ne. Fa in lam tajidu, in ba ku samu abin da ku rama masa ba, faɗu lahu, to ku masa addu'a ta dai, kai masa addu'a ta dai, to ka saka alkhairin da nake. Shi sa manzo Allah ko ba shi ya karɓa a wajenka, bayan ya biya ba shi sai ya ba shi kyauta. Shi sa sahabbai suke so su bai manzo Allah ba shi. Ba wai ruwa ba ne, zai karɓi naira 1000 a wurinka. Idan ya zo biya sai ce game da dubu ɗinka, bayan ya baka sai ce wannan dubu biyar kuma ba ka kyauta. Na ji daɗin kayan mun alkhairi ka bani ba. Wato ba shirkanta ta ake cikin nasu da ya shirkanta ta zama da bakin. Wannan hadisi Imam al-Bayhaqi ya rawaito shi. A wata riwaya ta hadisin abin da yake cewa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Wanda duk ya muku alkhairi to kula da masa, idan muku sawa wanda za ku rama masa ba, to wata addu'a ta gaba gwargwadon yadda za ku kuma sun rama. Babu zuhudi wal wara'i, babu da yake magana dangane da zuhudi da kuma alwara. Zuhud shine gudun duniya, alwara kan tsoro, wato bin diddigi kan duk abin da zaka ci ko zaka sha sai ka tabbatar halal ne tsantsa, shine alwara. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. نعمان بن بشير يقول رجلا الله لا وأهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه. Wato lokacin da shi Nu'man bin Bashir ya faɗa wannan hadisi, sai ya kai yatsunsa guda biyu zuwa ga kunnuwansa, wato wannan ɗan yatsa zuwa ga kunnen dama, wannan zuwa kunnen hagu, kafin ya faɗi maganar. Manzo Allah ya ce ne innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihat la ya'lamuhunna kathirun min an-nas. Manzo Allah ce lalle halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, a tsakanin su biyun akwai waɗansu al'amura masu kama da juna. Wato abin da yake nufi alhalal al-mahd wal haram al-mahd, tsantsar haram a bayyane yake cikin nasar alqur'ani da hadisi, haka tsantsar halal shi ma a bayyane yake, amma tsakanin su akwai al'amura masu kama da juna. La ya'lamu hunna kathirun min an-nas, da yawa daga cikin mutane ba sa iya da hukuncin su, ba sa sanin hukuncin su, wato suna da kama da halal kuma suna da kama da haram. Me ya haifar da suka samu kama da juna? Ina a samu mas'ala guda ɗaya nassi ya zo a kanta, wani nassi ya zo ya ce a yi ta, wani nassi ya zo ya ce kar a yi. To kaga wannan idan ka ga nassin da yake a yi halal kenan, nassin da yake kar a yi kenan, inda nassi ɗaya ne ta huta, amma yanzu biyu ne, yanzu ka ga rawa mai rikitarwa. Ina fata an fahimta. Ko a samu wata mas'ala wadda nassi ya zo a kanta, amma nassin ba zahirin ya fito kawai ba, ishara ya a fakaice, isharar da ta iya nuna halacci, a iya sa kuma irin kishin haka. To dole ababe ne masu rikitarwa, la ya'lamu hunna kathirun min nas, da yawan mutane ba su sanin su. Cewa da yawa daga cikin mutane ba sa sanin su bai nuna duk mutane sun jahilce su ba, a sai kaɗan daga cikin mutane suna iya sani, malamai na iya sani, amma sauran da malaman mutane ba sa iya sani. Dan zai ga hadisi ya ce kaza, hadisi ya ce kaza, to sai ya mutu da zai halal ne ko haram. To amma idan malami ya zo sai kalla hadisan guda biyu, wancan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi ne, kaga nan gurin aikin za a yi da ne da'ifi, za a yi da'ifi. Ko hadisai guda biyu dukkan su sahihai ne, lakin haza mutaqaddim wa haza mutaakhirun tarihan. A tarihance wannan ya riga zuwa, a tarihance wannan ne na ƙarshe. To kaga na ƙarshen nan ya shafi na farkon ta. Kaga a nan wurin malamin da yake wannan kuma shi wannan abin zai fitar da shi ba, amma zai fitar da wanda ba da ilimi, shi ne la ya'lamu hunna kathirun min an-nas. Wa hada dalilu ala anna qalilan min an-nas ya'lamuna. Kadan daga cikin mutane sun san wannan, wanda su ne malamai. Wanda mun saka shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdi, dukkan wanda yake kwanci a shubuhat, ababe masu rikitarwa, wato abin da bai zo mafi yana haramci, wani nuna haramci, dan gudun kar ka fada haramun sai ka kira ka kauce masa gaba ɗaya. Wanda duk ya haka faqad istabra li dinihi wa irdi, to hakika ya kuɓutar da addinin sa da kuma mutuncinsa. Domin ta iya yayi je abin kuma haramun ne, amma da ya kauce masa ko da halal ne rashin yin sa ba ya sa a ce dan me da kai halal ba, amma in ya haramta an tambaye shi dan me kai haram, kaucewar sai ta ba shi damar ne tsirar da addinin sa.
Wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram. Duka wanda ya auka cikin ababe masu rikitarwa, ya ɗauke su a matsayin halal ya ta yin su, to zai auka cikin haram wata hasara. Karra'i yar'a hawla huma, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a kusa da kan iyaka, mun shi ko ayyuka a fihi sauran kirgo ta na fada cikin iyaka. Kamar idan duk ƙyale dabbar ka tana cin ciyawar da ke kan iyaka, bayan ta cinye ta fada cikin gonar. To haka ne dukkan mutumin da yake baya kaucewa shubha, to idan ya fara da shubha sai kuma ranar shiga cikin haramun kenan. Wato duk abin da yake rikitar da kai ka kasa gane halarci ko haramci, ko fitar da addini shine sai ka kaucewa wannan abin har sai in ka samu tabbacin halarci sannan kai. Amma dukkan mutumin da in dai abu yana ɗan rikitar wasu za ka yi bari yi, to wata rana zai fada cikin haramun. Ala wa inna li kulli malikin hima, wa zalla ta sallama. Kowane mai mulki yana da iyaka da ya sa ta mulkinsa, baya son kuma a ce masa iyaka. Ala wa inna hima Allahi maharimu, iyakar Allah shine ababen da ya haramta. Ma'ana mulkin Allah tunda baya da iyaka su ce ga iya faɗin ƙasar da Allah ke mulki, ya yana mulkin sama da kasa ne gaba ɗaya. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, gaba ɗaya mulkin sa ne sama da kasa. To amma iyaka wanda za ka iya hangowa ta ido rufi yadda ba ya so ka ƙetare shi ne maharimu, dangin ababai na haram. Wannan iyaka ce Allah ya sa. Da zaran ka zai ce ne to ka ke iyakar Allah ke. Ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wajhi al-qalb. Da Allah ta saura a cikin jikin dan adam akwai tsoka da idan ta gyaru jikinsa ya gyaru, in kuma ta lalace to dukkan jikinsa ya lalace. Wannan tsoka ita ce zuciya. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga wannan hadisi na nuna mutum ya kauce wa shubhat, yana daga cikin zuhudu kauce wa shubhat. An gane ku? Wa alaikum salam. Kun da kana ina? Kusa da tambaya ne shubha. Duk abin da ga miji biyu ya zo ɗaya fi halal ɗaya fi haram, a lokacin kai da baka san yadda zaka tantance su ya zama a wurinka. Ya zama kuma haka. Duk matsalar da ka samu mafi biyu ya zo, to ta zama misali kenan. Wato ba na son shiga tambayoyi da yawa, da yawa ga magana da rubutu da haram da. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفه، إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرضى. أخرجه البخاري. مقالة تعس عبد الدينار، تعس معناه يا خسارة يا تائس. عبد الدينار باو الدينار، والدرهم بدرهم. Wato mutumin da manufarsa a duniya shine ya zo ya samu kuɗi, wani hakika ya taɓe, domin dinari da dirhami su ne nau'i na kuɗi a wancan lokaci da manzo Allah ke magana. Ba wai don su kuɗi ake nufi ba, duk abin da yake shi ne kuɗi a zamanin ka kamar yadda shi ne abin nema, ko ba tare da ka fayyace hanyar ta zama ta halal ba, to wannan ita ce taɓewa ɗin da halaka ɗin. Wal qatifa, al qatifa nau'i ne na tufafi da ake rufa da shi, amma manzo Allah ya kawo shi na nufin dukkan nau'in tufafi. An gane ko? Kalmar ce Hausawa suka hausantar da ita, dawa akwai katifa wanda ake shimfiɗawa a ƙasa, akwai katifa wanda ake rufa. Ina Hausa suka katifa ta Hausa, a Faransa al-katifa ne. Wato bayan rigar jikinsa, bayan tufafi, kawai so yake kuma ya ado da kwalliya, shi na jin da mulki. Duk yayin tufafi ya sa. To shi ya faɗi ya yi hasara. In u'ti ya rabu, in an ba shi kyauta to ya yarda, kai mutumin kirki ne in ka ba shi kyauta. Wa in lam yu'ta lam yarda, in ba a ba shi ko bai yarda da kai duk kirki da inda mutum ya kyauta mutum mutum nan gane. Duk mutum da an ka taɓa masa kyauta ko kuma sai da abin da mutum ne. To wannan shi ya hasara ban bawa. Wato ba a auna yarda da mutum saboda ya taɓa ba shi kyauta, rashin yarda da shi ko ne ba shi kyauta ba. Abin da ake aunawa da shi ya zama mutumin kirki, ya wanto alaƙar shi tsakanin da Allah tana da kyau. Ya yi imani da Allah, ya bi da ɗaukakar Ubangiji. Allah ne mai kashe mai raya mai arzika, kuma abin da ya wanda zai ba da doka a dole sai an ko an so. Sannan kuma da cuta na raba tsakanin su da mutane. Ba ya cutar mutane a jinin su ko zuciyar su ko kai mutuncin. To wannan ya ba da gudu. Cewa ya fi tsoron kyauta ko bai taɓa yi wannan kuma wani abu ne daban. In dai da wannan dole za ka so. Kuma ko wace irin kyauta mutum ya taɓa maka, in dai kuma ya zanto ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah, to haramun ne ka so. Bayan Allah ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya.
Sai ya fara danganta cewa sai ɗan adawar su ne kafin ka. Dan ko da a kai sai ta kaita yake karka riƙe masoyi na a matsayin masoyi. To in kana da hankali ya kamata ka yarda da abin da Allah ya faɗa maka. To amma sai bayan makiyin Allah ne kuma kai ɗin ma makiyin ka ne. Wannan kuma ita ce siffa ta dukkan kafiri. Dukkan kafiri a duniya a da ake ko a yanzu, farin kafiri da ko bakin kafiri, ɗan arewar kafiri ko ɗan kuɗin kafiri, ɗan PDP ɗin kafiri ko ɗan ANPP ko ɗan wato ɗin kafiri, duk kafiri dai is kafiri. Ba wani bambanci. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku riƙi masoya na masoyanku a matsayin waliyai ababen da za su ƙarfi. Duk ɗaya ne. Makiyana makiyanku duka da ke sa matsayin masoya. Haka Allah madaukakin sarki ce. Cewa wani yarin kyauta ya bani kuɗi, wannan wani abu ne daban, ya bani kuɗi nan maka, ya bani kuɗi nan gara, wannan dai wani abu ne daban. Ba shi kuma ya zama abin ƙauna a wurin Allah ba, sai in ya ga abin da Allah zai kaunace shi. Ina ba ta fahimta. Wani ɗan suka rikice mun je ai to ai tun da ya ba da kuɗin nan aikin hajji, ya ba da kuɗin nan umara, to ai wani musulmin ma da yake hana aka. To dan Allah inda duk ɗan Najeriya gaba ɗaya Obasanjo zai kai su aikin hajji, amma shi bai kalmar shahada ba. Shi kuma sai shiga aljanna yayin kashin shahada. Ba Abdullahi bin Jud'an wani mutum ne yawan kyauta a lokacin jahiliya, ga ce da musulmai, ga taimakon marasa lafiya, ga ta duk wani ba shi zai ba shi abinci. Sai an tafi tambayar manzon Allah, a yanzu ubu zalika yawm kiyama, irin wannan hidima da yake ba ta amfani da littafin kiyama? Sai manzon Allah ce la, لأنه لم يكن يوم من الدهر ربي بكل خطيئة يوم الدين. بل يكون فكر كلمة شهادة وده هذا أبن يقول لم يجعل عليه وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ما أنا أبن duk suka yi ta asara shi sai ya zama to iska da kula take kula da iska ke ɗauka sai da ba da labarin tashi kiyama dan yayi kaza ko dan yayi kaza. Wato shi musulmi in ya yarda shi musulmi ne, ba zai so ba sai abin da Allah yake so, ba kuma zai so sai abin da Allah yake ki. Hakan bin Ali dan uwansa ya mutu, an zo za a rufe sallar jana'iza. A lokacin sarkin da yake Madina ba sa shi da haka, ba sa da mutu. An ta zo a cikin haka ya duka sallar sai ta sallar annabi ta nuna in mutum ya mutu a guri sai sun da zai zama sallah. Ita a jiya kira wannan sun ta an kira ya ce zai kai ta sallah, ya ce kafin da rawa sun da ita amma da Allah ya ce kai zai ga ta ya ce ka bar sallah. Inda ko ne yanzu ko hadisi dubu da hadisi ɗaya suka ce yake ba za ta ce yake. Ka'idar musulmi baya so ko abin da Allah ya ce so, baya ki ko abin da Allah ya ce ki. Yayin da ka so abin da Allah ya ce ki, ba na kai wani kishiyar Allah kenan. Kana opposing din Allah kan abin da yake nufi. Ya riga ya faɗa muku wallahu yuridu an yutuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu bayan mailan kaɗan da mailan azima haka suke so su kautar da ku daga tafarkin Allah. Shi kuma Allah ya sa su ita barku duk da kun bi su ƙasar su. Allah ya gane da mu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لسقمك ومن حياتك لموتك. أخرجه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullah da Umar, Allah ya kara da gare shi, ya ce akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mankibayya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki kafaduna bi mankibayya, ya riki kafaduna guda biyu lokacin da faɗa min magana, ya ce da ni kuntu dunya ka annahu gharib, ka kasance a duniya kamar bako. Bako da zo nan garin zai waɗansu bukatun sai suna da wasu kaga bai zama ba. To kuma haka ake so ka ɗauki duniya kamar bakon ta kare za ka ce ai abiru sabil, ko matafiyin da yake kan hanya, kaya da zango gindin wata itaciya don ka sha inuwa in an jima ta wuce, ba nan ne wurin kwanan ta, da haka ko ka ba a cancewa a wurin. To haka ake so ka ɗauki duniya. Haka manzo Allah ya faɗa wa Abdullahi da Umar. To kaga ne shine ƙarshen zuhudi kenan, gudun duniya. Wato kan duniya ta tabantar da kai lahirarka. Wato da aka ce mutum ya guje wa duniya, ba ana nufin kare ci kare sa ko kare ci fafi ko abin hawa ba ne. Eh, duk ya halatta ya waɗannan ababen, amma fi hududi shar'i, a daidai iyakokin shari'a. Kar ya ci sai ta hanyar halal, kar ya sha sai ta hanyar halal.
Kada ya ɗaura tufafi sai na halal, kada ya hau abin hawa ko gidan zama sai na halal. Sannan kuma lokacin da ya samu na halal ɗin, kar ya almubazzaranci ya wuce daidai buƙata. Sannan kar wannan halal ɗin ya mantar da shi lahirarsa. Ana bikin duniya ake na kiyama. To haka ake buƙata. Amma laifin da muke yi Allah ya zarge mu shine sai su duniya kan lahira. Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Laifin da kuna fifita duniya akan lahira. Lahira kuma ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi yanzu. Inda babu komai a cikin ni'imar lahira sai kawai ba a mutuwa kaɗai ita ce abin da ke ciki. Inda ba komai a cikin, inda cikin ni'imar duniya abu ɗaya ne kawai sai mutuwa, ai da wasu su zama da kashi. Lahira kuma wasu su zama kamala. Da wani mutuwa tawaya ce, rashin mutuwa ko menene kamala ne. Kira ta kuma ta kiyaye wannan. Abdullahi da Umar ya kasance cewa idan an kai salatin fajr saba, idan ka kai yamma to kar ka rinka jiran asubahi. Abin nufi idan ka kai yamma ga wani aiki da ka yi na alkhairi, kar ka ce da zan bari sai gobe, kuma za ka iya sai yanzu kai yanzu dan gobe ba ka tabbata kai. Wa idza asbahta fala tantazir al-masa, idan ka kai safiya ga wata dama na kai aikin alkhairi kake da ita, kar ka ce da zan bari sai yamma, dan ka tabbata za ka yamma. Ba da ana buƙatar gaggawar aikata alkhairi kenan. Ba ta maza Allah ce badiru bil a'mal, sai gaggawa da ayyuka da alkhairi. Yanzu ne sihhatuka li saqami, lokacin da kake da lafiya sai ka ɗauki abin ka riƙe aikin alkhairi li saqami ka dai idan cuta ta zo ba ka da matsala. Wa min hayatika li mautik, sannan kuma lokacin da kake da rai sai ka riƙe aikin alkhairi dai idan mutuwa ta zo da kai hasara ba. Ba da dai lokacin da kake da lafiya sai maza ka riga cuta aikata ayyuka na alkhairi, lokacin da kake da rai sai maza ka riga mutuwa aikata ayyuka na alkhairi. Dai idan kana da lafiya ba ka yi amfani da shi, rashin lafiya na iya zuwa. Idan kana da rai da ka yi amfani da rayuwar ka sai mutuwa na iya zuwa. وعن ابن عمر رضي الله عنه وأنا حديث البخاري رويته حديث ابن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. Maza Allah ce duk wanda ya kama da wadansu mutane to yana cikin ranar tashin kiyama. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wato wannan ya hana yin kama da kafirai ko da kama ta zahiri da nan kama ta batini. Wato kama ta fili kanta haramun ce, ballan kama ta ba ta ɓoye. Idan an ce kama ta ɓoye shi ne kai kama da su a zuci, yadda su kafirai ne kama ta kafiri, a wannan ya fi komai haɗari. Yadda ba ka san Allah ba ka san Allah, yadda ba ka san manzon Allah ba ka san manzon Allah, yadda ba ka san shari'ar Allah ba ka san shari'ar Allah. Kai kamar da kafirai a zuci, kai da su ɗaya kake. Amma ka ba ta zahiri a zuci ba ka faru su ba ka san Allah kai kana san su ba ka san manzon Allah kai kana san su, ba ka san dokokin Allah kai kana san dokar Allah ban kasa, kana so ka bi umarni da hannun Allah. To amma a zahiri kana son riga irin tashi, kana da dandali irin nasu, kana tafiya irin tasu, tsarin cinikayyarka da siyasar ka da tattalin arzikin ka duk irin nasu. Wannan kayan kamar da kafirai ta zahiri. To wannan kama ta zahiri ɗin kanta tana da haɗari don tana gadar da kama ta baɗini. Sai yasa manzo Allah ke ban tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum, wanda da yake kama da wadansu mutane to zai tashi cikin ranar tashin kiyama. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Hibban. Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Hibban ya inganta shi, sannan hadisi ne sahihi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. عبد الله بن عباس كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم، لا تكنت بايا النبي وترى قال سيما قال الله فقال يا غلام يا يا احفظ الله يحفظك، احفظ الله كفيا يدوكوكين الله وحفظك كما الله يسعيك. Kamar da Allah ya yi annabina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kuma ya ce wal yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Ihfaz Allah tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Allah zaka samu Allah na maka jagora. Ba na duk abin da ka tashi yi sai Allah ya maka dangantakar ya dace da kai ka nasara a kanka. Wannan gargado da kake kiyaye dokar Allah kenan. Yau za su an tafasa lillah, idan ka tashi roƙo ka roƙi Allah kadai. Yau za su an tafasa billah, in ka tashi neman agaji ka nemi agaji wurin Allah kadai. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce kana hasan sahihun, hadisi ne sahihi.
وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. سهل بن سعد يقول ولو في يا النبي ya ce ne na ne aikin da idan na aikata shi Allah zai so ni ko mutane ma za su so ni. Fa qala sai manzon Allah ce mutu izhab fi dunya yuhibbaka Allah, kai zuwa a duniya sai Allah ya so ka. Wazhab fi ma inda Allah yuhibbuka Allah, ka kawo sai abin da ke hannun mutane sai mutane su so ka. To ya ne zuwa a duniya? Ka kawo sai haram, ka kawo cewa shubha, ka kawo cewa yawan shagaltuwa da halal. Haram da ya san haram idan da nasu ya nasar da haram kansa, kamar wata wani sun jiya haram ce, ba ba ganin haram da ne haram ne, dukiyar da aka samu ta fata ko ƙwace ko fashi da mutane haram ce, amana ba ta ba mutum sai ɗauki wani abu yake shi ma ya san haram ne, ƙaunar wahida ko sai ƙarshe haram, ya ƙarshe wa subha abin da yayi kaza da halal yayi kaza da haram. Wancan malami ya ce shine san da ya da misali a ɗari. Yanzu misali idan mutum ya baka ajiya ta ₦100,000, sai ka je ka yi cinikayya da wannan kuɗin ka samu riba ta ₦10,000, kuɗi suka zama 110,000, sai ka baka ajiye ka goma sai ka riƙe goma. Wannan goma halal ke ko haram? Wannan kalli hidima da kai kafin ka same ta, ko ba cikin kuɗin ajiyar ba ne ka ɗauka, sai da kawai ne halal. Amma in mun kalli ai wannan goma wancan ɗari ɗin ta haife ta, ɗari ɗin ko ba mallakar sa ba, ya kamata da mai haihuwar da wanda abin da aka haifa duk na mai ne na farko. In mun kalli wannan da ya zo ya zama ne kenan haram, to malam ta ga ta zama sun haihu. In kana son girka da addini ko wannan 10,000 sai ka ajiye ta shi. Lokacin da zai karɓa sai ka ce ga 100,000 ɗinka har ma san haihu sun zama 100,000. Ce ya aka ce ai wani abu na gani na kwana shi ya fara sa. Ya to wannan ba ta ne da ya ɗauka wannan kuma sai ka aiki da wannan haka shi kenan. A to ga 5,000 kai za su kama shi kenan. Sai ya karɓa su. Ina fatan ka fahimta. A bari sai an tashi. Sai ku alaikum salam wa rahmatullah. To idan mutum ya kauce wa haram ko kuma ya kauce wa ne sai dai ha dole kuma zuhudi, sannan ya kauce wa shagaltuwa da halal. Kaga idan ka samu dukiya ta halal ka tuka za ka yi tufafi don halal ne, to amma sai ka damu da wannan halal din shine abin shagaltuwa da shi. Kaga mutum ya gina gida yau ya rufe wancan katanga ya sake gobe ya canza gaba daga nan zuwa da ita, shi ne abin da yake damuwa kullum. Ba sai da shi haka ba, yana ganin kuɗin da yau ya canza wancan tanki, gobe ya canza wancan, yau ya canza wancan mota, gobe ya ga ana yawan masa zai sayar da wannan ya canza wancan, yau ya sayar wancan a gaban gobe ya sayar wancan. Al-istirsal fil mubahat, wato ya fi kulawa da dangin abu na halal sai ka gantar da shi a madadin ibada, ya laili, da'awa, kashe kuɗin wajen yaɗa musulunci, ɗaukar nauyin masu wa'azi, isar da kalmar Allah inda bata isa ba, buga da fitattafai na musulunci, yaɗa kafir kafir da musulunci, ciyar da marasa lafiya, taimakon da bai yi wa asibiti, fursuna da sauransu. Duk bai damu da wannan ba, sai katanga, sai mota, sai agogo, sai takalmi. To dole wanda wannan babu zuhuri, mai zuhuri shi ne wanda duk zai karanta wannan, wato zai ci daidai buƙata da Allah shi ne kuma yake da zai yi buƙata ba tunda Allah ke yi mafi shi inna Allah la yuhibbul musrifin. To idan mutum ya zo da duniya to Allah zai so ka da Allah ke idhab bid dunya yuhibbaka Allah, ka yi da duniya sai Allah ya kaunace ka. To yazhab fi ma inda Allah yuhibbaka Allah, kaunace abin da ba ka kalama ba ka zalama hannunka dan abin da ke hannun ka kawo binci dan arzikin da Allah maka ka raina ba. Ba ka taɓa ɗaukar cewa su ne mutane kai ba mutum ba ne, rabin mutum ne tunda sun je da kuɗi sun je ka matsayi. Ji suke su mutane kai mutum ne. Ka kawai abin da ke hannun su ne. To duk mutum wannan sai mutum a wurin mutane. Amma duk mutumin da ya zama mai haɗama mai zama ba zai taɓa yin mutunci a wurin mutane. رواه ابن ماجه وغيره وسنده حسن، حديث صحيح. وعن سعد بن ابي وقاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: Inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqi al-ghani al-khafi. Allah yana ƙaunar bawa at-taqi mai takawa. Aikata abin da aka ce barin abin da aka ce ya bari. Al-ghani mawadaci, wadatar zuci kenan ba wadata ta kuɗi ba. Akwai wadatar zuciya, akwai wadatar dukiya. To wadatar zuciya ita manzo Allah ke magana nan. Al-khafi, wani al-khafi yayi lamba a ƙasa, ai al-khali al-munqati ila ibadatillah, wanda yake mai koya wato ba ya san bayyana kansa. Kaga ko da ko wajen taron sa mutum ke ya bayyana kansa, sai shi ne wani dole so ya gaisa ta irin hawa ko da nan a riƙa hango shi inda mala'iku suke. Akwai da ko ba ruwan shi inda zai samu yake zauna a yi kuma baki malam wani kenan ko Alhaji wani kenan ko kwamishina wani kenan ko darakta wani kenan ko duk da damu da wannan ba. To irin wannan bawan Allah na kai, saboda wanda yake son ya bayyana, ita bayyana ba ta yiwa sai ka taka wuyan wani kafin ka abinta. Idan kuka san haka da mutane ba za a ganka ba, amma lokacin da ka kewaye su haka sai a hango ka. To kaga duk wanda yake son ya bayyana, wato abin da zai biya ne ya bayyana shine ya kaskantar da wani zai fiye da haka. To shi sa Allah baya son wannan. Ko da lahira Allah ya tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Walakin gidan lahira mun ajiye shi da wani mutanen da ba sa son ɗaukaka, ba sa son fasadi a ban kasa. Dan ko aka jira lahira, dan ko aka jira aljanna. La yuriduna uluwan, ba sa son a kai da ba su a bunƙasa su a ce ga wani yanzu ba su taro wala fasada, ba sa son fasadi a ban kasa. Ibn Taymiyyah ya ce mutane iri huɗu ne, ko da waɗanda suke son ulu kuma suke son fasad. Yace galibi wannan an fi samun cikin sarakuna da masu mulki, yawan sun ɗaukaka da bunƙasa ce gawa da laudawa ta gaɓar ka tura mutane, sannan kuma yawan son fasadi. Ba wannan bunƙasar da shi da ita da fasadi a shagiya a yi zina wani lokacin har a nemi maza ga al'ulu da kuma alfasad. Akwai kuma ahalin ulu da fasad, akwai wanda ulu kawai suke so kuma ruwan da fasadi, su ma a cikin masu mulki aka fi samu wanda lokacin kuma a cikin malamai ana samun su cikin masu mulki, ana samun su cikin malamai wanda shi kawai sai ke ɗaukaka amma ba ruwan da fasadi, kila ba zai zama ba, ba zai sai giya ba, ba zai kai ba, amma wajen neman ɗaukakan nan ya yadda ko me yi, ya yadda ya gaba da kowa dan ya iya ɗaukaka, ya yadda ya ƙanƙantar da kowa dan ya ɗaukaka. A kuma masu fasadi ba ruwan da ilimi da kuma kuka yan barasa ga yangiya wai ke kuka kai sallah ne ba ruwan zan ko kuma a kasa a kwanto shi a kasa ya abu ya faɗa kwatami ba abin da ya masa zafi, yana ganin wannan yake morewa. Wannan ahlu fasadin bila ilimi kenan, masu fasadi ne a ban kasa su ba sa yin ilimi. To sai kuma waɗanda suka na huɗu mutane na gari kenan, la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, su ne aka yi aljanna da su. Waɗancan sauran kuwa duk ba su da nasibi cikin aljanna. Ko ahlu uluwin bila fasad, ko fasadin bila ulu, ko al-ulu ma al-fasad, duka wannan ba sa cikin aljanna sai in sun tuba. An gane ku? Al-khafi kenan, al-munqati li ibadatillah, wanda ya ɓuya kawai ya yanke dan bautar Ubangiji, wal istighfar bi umur nafsihi, yana shagaltuwa ne kawai da al'amuran da suka shafi kansa, wal ba'id an riya, yana nisantar riya. Wa dabatahu al-qadi Iyad bil ha al-muhmala. Al-qadi Iyad shi ya ce yadda yake al-hafi bil ha wanda ba ta dugo min al-ihtifa'i bi ma'ana mubalagha fil birri wal karama. Wato shi ya ɗauko kalmar daga al-ihtifa wanda yana nufin shine zurfafawa wajen ayyuka na alkhairi da kuma karamci. Alwasil da rahim mai yawan sadar da zumunci, allatifu bihim wanda yake tausayin ƴan uwansa, wa bidurihim da bayan da bayan uwansa kamar da a cikin masu rauni. In mun ɗauki alhafi kana ba alkhafi mai koya wanda bai damu da son bayyana ko son shahara ba, to irin wannan bawan Allah yana ƙaunarsa. Akhrajahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato abubuwa da dama sai mutum ya kauce ne, ba idan baya so ba, a wadan kuma da wasu haramta musu lada a lahira, ba idan ba su da daɗi ba duniya kuma suna da daɗi. Abdullahi dan Mas'ud ya fito daga cikin masallaci sai ya ɗan suka je, sai ya dai suka ce tambaya suka ya tsaya, suka ce a mu je mana muna banka kana ta musu ce a'a ba na so in wuce a gaba kawai dan suna biya a baya, fa innaha sitratun lil matbu' wa jannatun lit tabi. Yace wani ya yake waɗansu guje guje suna bin a baya su tuna ce da su wanda ake bi sannan kuma gaskanci ne da su ne din.
Dan waye a baya kai ko dela na da kuka fuskanta ne ke kullum kana jin wani baya gudun gudun, sannan kuma sai wanda ake bi sai ya zama maka fitina. Dai na da kuma ba duka da ka tafi da suka ga haushi. Allah ka ɗauki kanka sun ba komai ba ne ba, wata rana kai kaɗai, wata rana ko da yawa, wata rana kaza, kai komai ka saba komai yin abubuwa da kanka, ka saba kanka sabowa da mutane idan ka zo cikin wanda zai more wa duniya kenan. Duk matsayin ka, duk mukamin ka, sai ka za ka samu hutu mai yawa. Amma idan ka ɗauke ta ka'ida ta rayuwa, to duk ranar da Allah ya jarrabe ka da wani matsala, to sai ka kasa saukowa ƙasa, to kuma ka tsaya a saman inda ba wanda ya san kai a saman kai. Kaga ta haka nan kenan, kuma ba haka ba. Musamman mutum ya tafi wani daga nan gurin da ka bar nan gurin gashi nan sai wani da ka taka mota daga nan gurin ka fita kilomita 5 sai ka kasa gayyara mota ta yi kanto, ba wanda ya san ka, wanda zai tsaya a wajen shi ke. Idan ka tafi girman kai baka samu kwanta mota ba, baka samu kwanta ka ɗauko ta samu zuwa kana tafiya yin jiri, wani sai kace sai an samu wani lebura zai buɗe maka kwanta maka. Kuma mutane kawai ba samu kwanta tayar mota ba, idan ka zuwa a kwanta ka sai da kai kenan. Amma idan ka saba kanka ba ka so kana fita daga gida sai ka ɗauka kawai ka zama kamar tayar da kowace rayuwa da za ka yi aron gaba da ita a kan titi, shi kenan kana ba ka huta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي. Manzo Allah ce min husni islam al-mar'i, yana daga kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da ba da muhimmanci wurinsa. Ai ma la tata'allaqu bihi inayatuhu lahu, abin da muhimmancin sa ba da alaka da kai. To kai musulmi ne, wani abin da yake da muhimmanci a wurinka shi ne abin da domin shi aka halitta ka, bautar Ubangiji. Dan Allah ta zaka rabu jinna laysa illa liya'budun. Wato duk abin da baya cikin wajibai da ya zama dole a je a aikata, baya cikin mustahabbai da ya dawo ya fita akwai lada, baya cikin haramun da aikata shi kuma haɗari ne, baya cikin makaruhai waɗanda na dafa cewa mutum wani abin, to bai kamata ko ka tsaya kai ta damuwa da shi ba. Duk abin da yake da alaka da halal ko haram shi ne zaka ba shi muhimmanci, mustahabbi ko makaruhi. Kaga wannan hadisi ba kamar yadda da muke ɗaukar ma'anarsa abin da ba ruwanka. Idan muka ce wannan yana daga ingancin mutuncin mutum ya bar abin da ba bai shafe shi ba ko abin da ba ruwan mutane sun yi suna son barasa. Kaga za su iya kama ya da wannan dan da za ka zo ka mutu wajibi ka ƙyale sarki wala halihi ko kuma ya hadisi an yatruku al-khamr la'anna al-khamr Muharram. Yana da ruwa da kai cewa ka bar kan giya domin kan giya ɗin saba ma halittin ka ne, ko kuma baka san a shi abin ya shafe ka, baka san saba masa. Haka yana da wani dangin haram, a daina wannan haramun din ya shafe ka, don dan sa Ubangiji shi ne a daina, idan an yi kuma an saba Ubangiji ko kuma lalle baka so ka saba masa. A sai shi ne sifar mutuncin mutum, duk abin da yake da alaka da addini, halacci, haramci, musabanci, karhanci, kana da ruwa da shi. Abin da ba da alaka da wannan to ba shi ne sai ka damu da shi ko ba. An gane ku? وعن المقدام بن معدي كرب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منع ابن آدم وعاء شرا من بطنه. Wanda hadisi da yake sahihi ne, ina da wanda hadisi za ka samu kyakkyawan sharhi cikin Jami'ul Hadith, Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, sharh al-Arba'in hadith, littafi ne mai ƙwarai da gaske. وعن المقدام ابن معدي كرب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: maza Allah ce ma mana abnu adam ya sharran min batni, ba wani koko da ɗan adam ya taɓa cikawa mafi sharri sama da cikinsa. Duk wani abu da ka taɓa cikawa, to cika cikin ka shine ya zama sharri sama da cika wancan abin ko menene. Ka dole a taƙaice na nuna mana cewa wato lokacin da mutum ya ci abinci sai ya bi ka'ida kenan, kar ya ƙoshi da yawa, wato ya tsaya daidai ruwa daidai tsaki kenan. Kamar yanzu kuma manzo Allah ya ce mutum ya kasa gida uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. An gane ko? Yanzu har mutum zai ci da yawa ya ƙoshi, to idan kuma ɗabi'a ce ta kullum kullum ba, wata rana ne ka sa masa cikin wannan hana, amma kar ka da kanka kullum sai ka yi haka. Ba abin da ya faru shine kai ma ba za ka kwari sosai ba, za ka ƙarfi ba. Kai kuma su gana sai ka zama cikin ƙarfi saboda jihadi. Kun za ka kiba da yawa, kuma kiba da yawa za su dame ka saboda yawan cika ciki, saboda cika ciki da yawa na abu ne yana haifar da matsala sosai.
ثلاث هن من شرك الحمام وداعية الصحيح إلى السقام دوام ندامة ودوام وطئ وإدخال الطعام على الطعام. Ababe guda uku da ke cutar da ɗan adam kenan. To ɗaya daga cikin matan haramun ne a wajen musulmi da bai san su shine yake giya tana cutar da ɗan adam. Sannan kuma wa dawamu wata'in, wato yawan son yin buƙatar iyali kullum dare, wata rana biyar, wata rana sau shida, za ka cutar da kanka, ba za ka cutar da kanka ba. Haka ne idkhalu ta'ami ala ta'ami, ba ka ci abinci da idan an jima ka sake ci, da an jima ka sake ci, ba ka daina ba ka sake da abu ba mai cikin da wani irin wannan. Sai fa manzo Allah mai ba mana abu adam wa Aisha da mutum kuma da faɗa wannan idan ke ɗaya ne a wani lokaci shi da Abu Hurairah an kawo ya manzo Allah madara, Abu Hurairah ya karɓa ya sha ya sha, manzo Allah ce ƙara, ya sake sha ya sake sha ya ce ƙara, ya ce wallahi manzo Allah ba su inda ya rage inda madaran da ba su shiga ba yanzu da wannan hanyar ba yake ba. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: كل بني ادم خطاء وخير الخطائين التوابون. انس بن مالك يقول من الله كل بني ادم خطاء، dukkan ɗan adam masu laifi ne, masu kuskure ne, wa khairu khata'in tawwabun, mafiya alkhairi cikin masu kuskure su ne masu tuba. Wanda da sun tuba, wanda ne idan fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sannan ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajru al-amilin. Wannan shine sirri khata'in at-tawwabun kenan, الذين يتوبون إلى الله ويستغفرون، والذين يتوبون هنا من غفر الذنب. أخرجه الترمذي وابن ماجه وسنده قوي، ثبت حديث صحيح. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصمت حكمة وقليل فاعله. لم الصمت لا نفسه wannan hadisi yake yin sai hikima ce, sai kar ka ce komai, wa qalilun fa'iluhu, amma kaɗan ne cikin mutane suke aikata shi. Akhrajahu al-Bayhaqi fi Shu'ab bi sanad da'if. Imam al-Bayhaqi ya rawaito cikin Shu'ab al-Iman bi sanad da'if. Wa sahaha annahu mawquf min qawl Luqman al-Hakim. Aka hadisi ne da'if gaskiya. Domin yin shiru ba ko yake yake zama abin yabo ba. Wanda yake yin shiru idan ya ga ana kashe dokar Ubangiji, wannan shiru din ya zama abin yabo. Wanda yake shiru idan ana sakaci da wani wajibi ya zama abin yabo. Babu tarhibi min wasa'il akhlaq, babu da yake magana wajen razanarwa game da munanan ayyuka. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اياكم والحسد فان الحسد ياكل الحسنات كما تاكل النار الحطب. ولا حديث فيما بعيد. Wato daga Allah ya ce ku kiyaye hasara domin hasara tana cin kyawun ayyuka irin yadda wuta ke cin karmami ko kuma kirare. Hadisi ne da yake, amma akwai ingantacce da yake hana hasara zai zo nan gaba. Wa Ibn Majah min hadisi Anas nahwihi. Ibn Majah ya rawaito daga hadisin Anas bin Malik kwatan kwatan wannan. Wa anhu radiyallahu anhu, kuma daga Anas bin Malik kenan, a daga Abu Hurairah kai. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. من قال لك ليس الشديد بالسرعة، ba jarumi ba ne ba, ba a gane jarumi ta hanyar kokowa. As-sura'a allazi yasra'u an-nasa kathiran, mai yawan kayar da mutane ba shi ne jarumi ba. Inna shadid kana dai jarumi allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar kansa lokacin da ya fushi. Amma wanda da an yi masa abu baya iya mallakar kansa sai ya rama, wannan ba jarumi ba ne ba. Wato sai wannan ya nuna mallakar kai idan mutum ya yi fushi sifa ce mai kyau. Kishiyar hakan ba mummunan sifa ce wanda bai dace mun yi haka. Shi yasa wani mutum wani abu ya shiga tsakanin da Abubakar Siddiq, yana ta zagin Abubakar Siddiq, manzo Allah bai yayi shiru, yana ta faɗa masa bakar magana, manzo Allah ya shiru. Shi ma Abubakar ya shiru bai saka ba. Da Abubakar ya tashi na ma sai manzo Allah ya bare masa. Sai Abubakar ya manzo Allah shi ya ba Allah ne na faɗa bakar magana, kana jin kai shiru, ni ma na shiru, amma da tashi na ma sai kamar ya ce eh lokacin da kake ramawa, a lokacin da yake zagin kai shiru, a lokacin mala'ika rama ne a ƙasar kai, amma kana ɗaukar matakin ramawa sai mala'ika ya tafi sai ɗan gaban shi ne kuma zai yi a wajen.
An gane ko? Saboda kana da kyau mutum ya iya mallakar kansa cikin abin da shi aka yi, amma idan an kuka dokar Allah wannan ba wani haƙuri. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة. من قال لك ظالم duhu ne a ranar tashin kiyama. Zalunci kiko zalunci ai yana da kaso biyu. Akwai az-zulmul mutlaq. Idan an ce az-zulmul mutlaq, zalunci sakakke, sakakken zalunci wanda ba da wata sifa ta zalunci, to kafirci kenan. Shi da Allah yake nufi da cewa kafiruna kuma zalimuna. Kuma sai Allah yake nufi da cewa inna shirka la zulmun azim. Kuma sai Allah yake nufi da cewa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka wa in fa'alta fa innaka idan min zalimin. Wannan shi az-zulmul mutlaq, kafirci kenan. Sannan akwai zulmul insani nafsahu, mutum ya zalunci kansa. Idan an ce mutum ya zalunci kansa, to kaga wannan zalunci ne ba babba ba, dan aikin sabo kenan. Wani mutum ya saka shi da wani wajibi ya zalunci kansa, kamar mutum ya zukko wani haramta ya zalunci kansa. To wannan duk da shi ma zalunci ne, amma bai kai wancan juna ba. Shi yasa baya hana mutum shiga aljanna. Sai da kila a iya wa mutum azaba, ina kuma a yafe masa, tunda Allah ya kawo ƴan aljanna su bisa ko zalimin da nafsihi. Kuma awrasa kitabul ladina kafaru min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir jannatu adnin yadkhulunaha. Duk sai uku aka kuma su ga aljanna da zalimin da nafsihi da muqtasidun sabiqun bil khairat. Kaga azulmu mutlaq shi ne ba zai shiga aljanna ba. Azulmu zulmatun yawm al-qiyamah, ko wanda a cikin su duhu ne ranar tashin kiyama. Sai dai duhun babban zalunci ya tsara duhu na ƙaramin zalunci. Haka zulmin insani kamar gairahu, mutum ya zalunci wani sa wajen dukiyarsa ko mutuncinsa ko jikinsa. Wannan hadisi ne tunkul alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah wattaqu ash-shuhha fa inna ma ahlaka man kana qablakum. Akhrajahu Muslim. Maza Allah ta ku kiyaye zalunci, zalunci dole da ranar tashin kiyama. Ku kiyaye kwaɗayi ko zalama. Ash-shuh wato rowa haɗe da son launi, kai ka hana naka kuma kana son launi, shine ash-shuh. Ku kiyaye wannan, fa inna ma halaka man kana qablakum, dan ya halakar da waɗanda suke kafin ku. Akhrajahu Muslim. Wa an Mahmud bin Labid radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Maza Allah ce mafi tsoron abin da yake ji muku tsoro a shirkul asghar, karamar shirka. Aka fassara shi da cewa shine riya. To ga babban shirka bai sa maza Allah zai je tsoron karamar shirka. Sai malamai suka ce saboda ita babban shirka a zahiri take, ko da maza Allah bai ce mana ku ji tsoron ta ba, duk mun yana kai mata. Amma karamar shirka mun yana ganin to ai ba kafiri ba ne yake, shi yasa ba zai shagalta ba, ba zai lura da ita ba. Ƙarshen ta sai auka mata kuma ta haifar da mutuwar ayyukansa. Domin riya shi ne mutum ya aika dan Allah ba, aikin da dan Allah ake yi sai kuma sai da manufar wani ya yaba masa. To kaga wannan ruhi na dan aiki gaba ɗaya. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad bi isnad hasan, hadisi ne sahihi. Wa an Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlaf wa idha atmina khan. Muttafaqun alayhi. وله من حديث عبد الله بن عمر وإذا خاصم فجر. إذا أنت آية أنا مثل علامة، آية المنافق أنا مثل علامة المنافق، علامة المنافق منافق بدا إذا حدث كذب، إذا mutum ya magana yayi ƙarya, yin ƙarya alama ce cikin alamomi na munafiki. Wa idza wa'ada akhlaf, haka iya alƙawari ya saba, ita ma alama ce daga cikin alamomi na munafiki. Wa idza atumina khana, haka in an bashi amana yayi ha'inci, ita ma alama ce cikin alamomin munafiki. Wata kuma da wala ma min hadisi Abdullah Ibn Umar wa idza khasama fajara. Hadisin Abdullah dan Umar ya kada da cewa idza khasama, haka kuma idan mutum ya tashi rigima fajara sai ya fajirci, to kuma alama cikin alamomin munafiki. Kamar wani khasama fajara, khasanta ahadan li qawlihi intahaka hurmatak fa fajarta fi khasmika iyyahu. Mutumin da ya zo misali ya taka ka, ka'ida fa musulunci ɗaya daga cikin biyu, ko karama ko kai haƙuri. In karama sai karama daidai wa daidai, saboda wani ya ɗauka sa aka zo da misali ma wancan kuɗi ko za su ya ta sai ya ta misali. Inda za ka rama sai inda za ka haƙuri sai aka fito, amma in ka tashi haka sai karama daidai wa daidai. To da ka tashi haka ya taka sai ka taka shi sai Ya masa zagi ɗaya sai ka masa biyu, ya dungure ka sai ka masa biyu. To shine idan ka sama fajara, idan ya tashi hukuma sai kesa da iyaka, alama ta cikin alamun munafiki. To shi munafici kamar da muka sha faɗa a waɗansu lokuta iri biyu ne, akwai annifaq al-akbar, akwai annifaq al-asghar. Babban munafici da ƙaramin munafici. Babban munafici shine munafincin zuci, annifaq al-i'tiqadi. Ƙaramin munafici shine munafincin aiki, annifaq al-amali. Bambancin su shine shi munafincin zuci ne shi ba mummuni ba ne, wato ya kudurce kafirci a zuci amma a baki ya bayyana musulunci. Idan da aka munafiquna qalu, da baki ne suka faɗa, na shahadu innaka rasulullah, Allah ta wallahi ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To kaga nan munafinci da zuci bai shi kafiri ne ba mummuni ba ne ba, inna munafiqina fi darkil asfali minan nar. Amma an-nifaq al-amali, munafincin aiki, wannan mai shi musulmi ne amma mai sabo, shi ne kamar mutum idan alƙawari ya saba, abu yana tare da Allah, ya yi imani da Allah, amma aiki na aiki yana ayyukan munafikai, wannan ƙaramin munafinci. Kar wani ya ga ya saba alƙawari ko ya yi ƙarya ko ya ci amana ce a to kaga ya zama munafiki. Dama kuma Allah ce inna munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Manzo Allah ce ayatul munafiqi salatun fiha hada duka ukun ga ƙarya da kaza da kaza, kaga ga shi inna munafiqina fi darkil asfali minan nar. A ba haka ba ne ba. Wancan annifaq al-intiqadi ne, wannan ko annifaq al-amali ne. Kaga bambanta su kenan. Wancan mai shi kafiri ne, wannan mai shi kafiri ne amma mai sabo. Ƙarya sabo ne ba kafirci ne ba. Amma ne ko? وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في باب المسلم فسوق وقتاله كفر. من قال في زاج المسلمين فاسقا ne ka zagi musulmi ka yaƙe shi ko kafirci. Shi kuma ana nufin kafirci ƙarami, da akwai babban kafirci da ƙaramin kafirci. Da haka Imam Bukhari yayi babu a cikin Sahih Bukhari, babin kufrun dole kufr, kafircin da bai kai kafirci ba. A aikin ne aka sanya wa suna kafirci. Akwai waɗansu nau'ikan ayyuka Allah ya sa masa suna kafirci saboda kansa ta harshe wajen hana yin su, kamar kisan kai, Allah ya sa masa suna kafirci, kamar zuwa wajen boka an sa masa suna kafirci. An gane ku? A kukan mutuwa an sa masa suna kafirci. Haka aibata mutum da saboda kabilarsa an sa masa suna kafirci, kabilanci kenan. Amma dukkan su wannan an faɗa ne dan mumuna waɗannan ayyuka, ba wai dan waɗannan ayyukan in mutum yayi ya yi ba. An gane ko? Dan ya kai mun da ya mai da kai kafiri. Dan manzo Allah ya ambata su suna kafirci dan kasu harshe. Yace qitalu kufr, amma ɗauki aya ɗaya zaka warwa da kai. Wa yan ta'ifatan min al-mu'minina yatafadu. Allah ce ta'ifatan min al-mu'minina, duk ƙungiyoyin guda biyu ne yake mun gani, amma sai ce ita ta da wajen yaƙi sun kafa juna fa aslu bainahum. Mace wa in ta'ifatan min al-kafirin, inda ya ƙarfi na kafirci ne da sai Allah san sunan gune, amma sai Allah san sunan gune, bai san sunan kafirai ba. Fa aslu bainahum fa in bagat ida yanzu ko inda kafirai suke rigima wata ta ga musulmi kana Allah ta kafa kansa ne sai ka ciki. Eh idan mutum kawai ya je gamba ta dawo sai ka sai fitar da musulunci, kafirci ba zai fitar da musulunci ba. Ka gane abin da buƙatar mu ne shi ne in dai za mu ɗaukar kafirci akan kalmomi da manzon Allah ya amfani da su, ko mu ɗauka ana nufin alkufr itiqadi, to za mu kafirci zai daga cikin musulmai. Amma kaga hadisin da yake magana wajen boka ga mutum uku hada har mutum wani guda, wanda ya je wa matarsa su dubura, wanda ya je wa ya sa da matarsa da haila, da wanda ya je wajen boka magana ce sun kafirta. To yanzu da mutum ya je wa matarsa dubura ko kuma ya je ya sa da matarsa na cikin kwanakin haila, ya fitar da musulunci ya yarda. Ka gani? Wa alaikum salam. Wata aya? Ai ne mutum kuma ba kafiri ba ne ba, amma da kuma wurin su kuma kafiri ko ba ku ga kafiri ne wanda zai wurin kafirta. A'a, yanzu ka kara wani bayani ke ni ne magana kan zuwa wajen boka, ka kuma kana magana kan yadda da sihiri. متفق عليه. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اياكم والظن فان الظن اكذب الحديث. متفق عليه. Akwai kalmar aljanna nan dai na ba rubuta ta ba, amma nan akwai cikin hadisi. Ku kiyaye zato domin zato shi ne mafi ƙaryar zance. Matuƙar za ka yi gina abu akan zato, to za ka yi gina akan ne ƙarya.
وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: manzo Allah ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan, ba wani bawa da Allah zai ba shi kiwon waɗansu talakawa, ya mutu ya mutu kuma ya mutu a ranar mutuwarsa, wa huwa ghashib ra'iyatihi, alhalin yana ha'intar wannan talakawan nasa, illa harrama Allah alaihi janna, fa sai Allah ya haramta masa aljanna. Wanda ya kamata a karanta duk ɗan takara, wallahi tallahi. Ga shi kuma hadisi ya rawahu Muslim, ana yawa mutum kana ne da Bukhari da Muslim. Ba wani bawa da Allah zai ba shi kiwo, ma'ana ya ba shi mulkin mutanensa, karamar hukuma ce, jiha ce, ƙasa ce, eh, ko kansila ne, ba shi ne shugaban mutanen sa, shi ne shugaban ya isar da bukatunsu a karamar hukuma. Ya mutu ya mutu ranar mutuwa sa, ya za su mura iya yake yana mai ha'intar talakawansa, illa harrama Allah alaihi aljanna, fa sai Allah haramta masa aljanna. وعن عائشة رضي الله عنها قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عائشة تقول الله اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه. Magana ya Allah, duk wanda ya mulki al'ummata, duk wanda ya karɓi mulkin al'ummata, ko menene ƙarancin mulkin nasa, kuma ya musguna musu, ya Allah ka musguna musu. Haka manzo Allah ya ce. Addu'ar manzo Allah ta karɓi ko na haka wannan musguna wa tana da mutanen dukkan mai mulkin da ya musguna wa bayan Allah. Wannan musguna wa ta Ubangiji tana idan manzo Allah ya roƙa, ko mutum yana da rai, ko mutum ya zo mutuwa, ko cikin kabari, fasqut alaihi, sai Allah ya matsanta maka tunda ka matsanta bayan Allah. Sai mutum ya sa'a ya tuba kafin mutu. Wannan hadisi a karɓar Muslim. Wa ana Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ce: idza qatala ahadukum falyajtanib alwajha, muttafaqun alayhi. Idan mutum zai doka, qatala nan doka yake ne. Idan mutum zai doka na mazantarwa, zaka ɗauki matarka, zaka ɗauki ɗanka dan mazantar da shi, falyajtanib alwajha, to mutum ne sai fuska, muttafaqun alayhi. وعنه رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله أوصني. ولم يأتي لما قال الله يمن وصية. قال ما قال لا تغضب، كرك الفتي. فردد مرارا. Mutum yake kuma yana ta yi min wasiya, manzo Allah ya ce masa: la taghdab, akhrajahu Bukhari. Fushi ba mutum ba da yake hana kansa yin fushi, sai da ce kar ka ɗauki hukunci kana cikin fushi, amma ba a hana mutum ne fushi. Akwai da ya hana kansa fushi dan ya zo na hadisi? Babu. Amma akwai abin da ka hana kanka shine ne ɗaukar hukunci lokacin da kake cikin fushi, shine da Allah yake nufi. Ba ta ka ta maka da kar ka ɗauki hukunci kana cikin fushi, don kake fushi sai kake da gaba ta maka ka damu. Dan kai ɓata maka rai, kar ka lautar da shi kana cikin fushi, don kake masa dukan da ya fi ƙarfin laifin ne. Yaron gidanka bayan kai maka laifi, za ka lautar da shi, kar ka ɗauki hukunci kana cikin fushi. An gane ko? وعن خولة الأنصارية رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الله يقول: إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. Wanda Allah ce lalle akwai waɗansu mutane da suke kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Falahum an-nar yawm al-qiyamah, wuta ita ce mutum ranar tashin kiyama. Abin da ake nufi da malin Allah shine al-malul am, dukiyar kasa, wato dukiyar gwamnati kenan. Kaga ai dukkan ɗaiɗaikun jama'ar kasa. To duk wanda yake shiga cikin wannan dukiya ya fita ya shiga ya ci ya saura tufafi ya yi gine-gine ba tare da haƙƙi ba, to wuta ita ce mutum ranar tashin kiyama. Ina da ke da Allah ya samu dan akwai babu na cikin Bulugul Maram, maka ba Bulugul Maram ko ruwan tarihi maka mai wannan. A samu wani bawan Allah ya ɗauke riƙa mana wannan hadisan a hada su a cikin takarda biyu ko uku, a fassara su ko da Hausa ko da Turanci, a yi musu fassara mai kyau da gyararriyar Hausa da za ta iya karantuwa, ko bala'aƙen Turanci wanda an ƙware a cikin sa wanda zai karanta sosai, a aika mutanen nan. Ina ga zai taimaka musu. Da yawan kuma malamai ba sa karanta musu wannan, wasu ba sa zuwa inda ake karatu. Ba na jin ma akwai wani kansila yanzu nan daga yan kasuwa sai yan makaranta sai masu sana'o'i haka da sauransu, amma da za su gani samun da mutum gama ya je inda ake wa'azi. Duk ranar da ya aka rufe sa aka karanta wani hadisi sai ka gani ba an gane da aka karanta. Sai kuma yau ne karatu zai shekara 5 muke da zo wajen gafi yau sai aka rufe sa akwai a ranar kabo sai kuka iso tare da hadisin. Allah ganar da mu. Ina gani za ka ta haka saboda lokaci.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya yi mana, wanda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa matarsa ta tafi gidansu, ya faɗin Allah cikin suratul Talaq cewa kada ku fitar da su daga cikin ɗakunansu har sai sun zo da alfasha.
Kuma alaƙa tsakanin ayar da hadisi. Wannan aya tana magana kan matar da ka aure ta kun zauna da ita. Saduwa ta gudana tsakaninka da ita. Don ka tafi su dole wasu zauna gida ta yi ita. Amma matar da ka aure ta sai saduwa da ita ne idan za ta mata kuma. Duk da wani gidanka? Allah ta yi ayyuhan ladina amanu idza nakahtum mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Mace tana idda ne miji ya taɓa saduwa da ita, amma duk wanda ya aure mace ba taɓa saduwa da ita ba ta babu wani idda, dan haka ba za ta wani ta gidanka sai za ta tafi ne za ta yi mata. Na'am.
Ina son malam ya yi mini cikakken bayani a kan keɓantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da wata mata, wato ita wannan matan kenan.
Ba wani cikakken bayani. Mata ce ya bai dace da ita daga cikin ita a cikin gona a matsayin mata ta bayan daura aure. Ta ɗauki hannu zai ɗaura a kanta kuma ta ce a izu billahi min. Wani bayani kake mai san da wannan? Ci gaba.
Malam da suke Allah ya ce kulu wata rabu ku ci ku sha. To yaya kamar wasu sukan ci abinci suna shan ruwa su ci su sha har su gama. Shin akwai laifi?
Ba laifi. Ya yi tambaya mai muhimmanci haka.
Dan haka babu wato yawanci wanda suka rubuto tambayar sun bata da alaka da karatu. To don haka ba sai a yi tambayar.
Bismillah.
Mutum zai ma mata.
Eh.
Wani irin duka ne mutum zai mata?
Manzo Allah ta duka ba mai cutarwa ba. Idan mutum na ta masa laifi ya bi matakai da ya kamata kuma ba ta daina ba, to kila zai mai da ita ta hanyar duka, amma duka ba mai cutarwa ba, kuma zai nisanta fuska. Mun samu bayani wannan a nan wurin karatu ba ko ɗaya ba ko biyu ba. Na'am.
Da gaske akwai tambayar da aka yi wanda za iya yin alaƙa da karatun da muke, domin a cikin karatun da muke an yi bayani a kan wasu abubuwa wanda suka yi har suka yi alaƙa da kamar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko kuma ana ganin gaskiya ko ba haɗin da ya saboda haka abu ne wanda ya shafi na ƙungiya, an yi ƙungiya ne ana irin adashi da ake yi.
Ana shi ne?
Adashi. To aka yi a cikin wannan ƙungiyar da ake yi mutane sukan samu sukan ɗan tara kuɗi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, kamar idan mutum ya kai wata 6 haka ya zama zai iya samun bashi daga cikin adashi da ake yi, amma ba ruwa. Saboda haka za a iya taimaka masa ya in ya tara kamar misali a cikin wata 6 ya tara abin da ya kai 30,000, za a ba shi 90,000 haka wanda zai sayi wani abu. Sai aka zo daga cikin abubuwan da ake sayar da daga cikin abubuwan da ake bayarwa sai zamo kafin mutum ya ba shi wani kuɗi dole sai ya sayi fom. Daga cikin fom ɗin da ake cewa kamar fom ɗin ya bambanta. Mutumin da za a ba shi bashi kamar 1,000 zai sayi fom ɗin 250. In za a ba shi kamar 10,000 zai sayi fom ɗin kamar 1,000 ko kuma abin da ya haka. Da sai wasu suna ganin cewa ainihin su shugabannin da suka aka wannan ƙungiya ɗin sun nuna cewa idan an samu wani kuskure wanda ya saɓa wa addinin musulunci ya kamata su kawo a sulhu domin a daidai da musulunci. Saboda haka sai kasance su wasu sun yi tunani a kan cewa wannan bashi da za a ba ɗin, wannan fom ɗin da za a ba da za a sayar ɗin, gaskiya idan mutum ko da bashi za a ba shi zai biya. To gaskiya dai ciwon ciwon suke su wannan fom ɗin. Sai suka cewa ainihin wannan ba daidai ba ne. Sai wasu kuma suka ce ainihin su suna ganin cewa wannan ƙungiyar nan ba wai ta yi tunanin cewa lallai akwai wani ba da tunani mummunan tunani ta cikin wannan ba, saboda haka.
Wato wannan kaga ba zan iya warware maka amsa ba a cikin nan wurin gaba ɗaya, amma sai abin da yake wajibi a kansu ba kafin su yi wannan su nemi bayani ko ga malaman musulunci, ba bayan sun yi masa sai idan an kuskure za a faɗa musu. Ka'idar da musulunci ba shi ne ba shi halitta musulmi ya ce zai farar da kowane irin aiki sai san hukuncin Allah game da shi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi wa yas'al ulama. Dole ne ba mutum ya asasa ba sai ka ta yi tafiya sannan kuma a ga ana neman ina za a siya ina za a siya. Tun da shi Yana da sifa biyu sai suka fi shahara, a iya samun waɗansu sifofin ban da biyar. Ta farko, akwai wanda suke kullum za ka sa ₦5 misali yake ba a duk wata a kawo maka abin da ka tara ɗin nan, sai dai zubin da kake naira biyar biyar zubin farko nashi ne. To kaga nan gurin ajiya ce yake yi amma bisa ga lada, ajiya ce bisa ga lada, domin kullum zai zo karɓi biyar biyar, a ƙarshen wata ya kawo waɗannan kuɗi ya bani, inda na lissafi zan gaban babu ₦5, wannan ₦5 ta farko ta zama tashi kenan. Nan na bugan sana yadda ₦5, kila abin da yake bugawa ta saya. To inda suke samun ribar shi ne ajiya ce su suke wa mutane, ake ba su kuɗin ajiya. Wannan ya halatta in kace ba za ka ajiya ba sai ba su kuɗin ajiya. To na biyu, mutane su haɗu kamar su biyar ko su shida, duk wata kowa ya kawo 50 50 misali, ko kuma a ce duk wata kowa ya kawo ₦5,000, sai a haɗa a ba mutum ɗaya. Wata mai kama kuma wani za a ba, wata mai kama kuma wani za a ba, har a ƙara adadin mutane. To abin da ke cikin wannan akwai riba ne gaskiya. Na farko dai shi ne sa su yaron ce ba, ka kuma mun ba shi kuɗi ya je ya more su ba kuɗin su ba ne ba. Da zai idan mutane da suka bayar da 5,000 5,000, kaga ya zama 25,000 kenan. Shi 5,000 su tashi yanzu ga shi ya samu 25, wanda ba da ba shi ne amma ba sama suna ba shi ba. Kuma akan samu ruɗani a irin nan shine wani ya karɓi kuɗi, wanda suka karɓi zubin farko sai suka fi morewa, galibi mai karɓar zubin ƙarshe shine wanda ba ya samu, dan in kowa ya gama karɓa sai daga sun bayarwa sai rigima ta faru. Da haka dai ba na iya ba da fatawar halaccin wannan, mafi kyau rashin yin sa shine fa alheri. Amma wancan wanda ka kawo bashi ne ake ba mutum, amma kuma wata ka'ida ta bashi shine sai ya kai wani fam ɗin kuma gargadon kimar sa, gargadon yawan amount da zai karɓa na bashi. Kaga sai abin da muke fahimta, wato akwai dai hanyoyi dai da gaskiya ya kamata su koma wajen malamai kafin su ci gaba da yi. Tsakanin da Allah akwai sakakkiya mai yawa, ana tsoron kar da ta shiga ciki. Su je su zauna su samu malami su sun faɗa masa bayani filla filla dake dake, ga abin da muke, ga abin da muke, ga abin da muke dai. Kila bayan ta bawa babu labari ne kuma sai in tambaya to kaza fa, to kaza fa, to wajen bani ansa to kaza fa, duk kana bani ina tuno aya ko hadisin da yake faɗin hukuncin wannan. Ka fahimta? Shi yasa ba za mu iya amsawa nan guda a farar kaɗai cewa ya halatta ko ba halatta ba. Amma asali muka ba su nan guda shi ne ba ya halatta mutum ya yi kowane irin abu sai ya ji mai hukunci kafin su yi kamata su su da hukuncin shari'a a kai. Na'am. Eh? Wani hadisi? Eh. Sallu? Ah, ba shi ne abin da hadisi yake ba. Dan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah ka ce masa sallu, ai ba daidai ba ne wannan. Abin da manzo Allah ce ka ce masa ya hamdallah. To? Sai ka ce ba haka za ka ce wannan, sai ka faɗa masa abin da ke shine daidai kamata ka faɗa masa. Ai ba haka ilimin ke yaɗuwa. Idan mutum ya yi kuskure sai a faɗakar da shi. Idan mutum ya yi kuskure sai a faɗakar da shi. Mala Awal ya kamata ka san wannan zancen tuntuni. Ina jin mun maimaita wannan magana ta fuskar shirin mataki. Cewa kalmar da ta gidanku ba ta zama saki, sai an tambaye mutum kin kana nufin saki, in ya ce eh ta zama saki. Amma in ba ya ce eh ba ta zama saki, to ba ta zama saki ba kenan. Kariya zan suke gani manzo Allah tun da yake tafi gidanku wannan kowa ya san sakin ke nufi a wannan lokaci. Amma sa Abdul Malik da sauran sahabbansa lokacin da aka ce kowa ya rigima da matarsa, aka ce kowa je shi da matarsa tafi gidansa, ai kowa ya san ko ba suke suke nufi. Karina zance take sa a gane me mutum yake nufi lokacin da yake tafi gidanku. Idan yana nufin saki ta saku, idan yana nufin a'a ta je kafin ya zo ka san ba ta saku ba. Ina jin mun san wannan bayanin a nan gurin. Da ka suke magana.
Kamar mutane suna magana sai dai ya saba ya ce a kan kafirci ne kuma. Sai ce masa ka faɗa maganar da za ta kafirci. Shi ne yake ce masa dama shi kafiri ne kuma shi musulmi ne, ya hukuncin magana.
Magana ce mai haɗari ne kansa ya ce su kafiri ne dan ɓacin rai. Jahilci ne, bai san me ya kafirci da shi sa faɗi wannan kalmar. Kamata a masa wazi a faɗakar da shi munin wannan kalmar da ya faɗa.